Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Isra'ilawa a karo na 104. A wannan karon za mu tattauna game da sojojin Isra'ila waɗanda aka raunata, waɗanda adadin da aka kashe a yanzu ya kai kusan kimanin mutum 20,000, akasin abin da Isra'ila ke shelantawa cewa mutum 2,000 da ‘yan kai, 2,800 da ‘yan ɗoriya. To bayanai sun fito da kafafen yaɗa labaran Isra'ila akasin abin da sojoji suke faɗi cewa waɗanda aka raunata yanzu sun kai kimanin mutum 20,000 a wannan sabuwar shekarar kaɗai. Haka zalika za mu tattauna game da wato tawayen da wasu sojojin Isra'ila suka yi mota guda, inda suka ce su fa ba su da lafiya, suna fama da ciwon damuwa, ba za su iya shiga cikin wannan yaƙin ba. A taƙaice dai sun samu mutuwar jiki, kamar irin abin da ake cewa mutum ya ga zaki sai zaki ya sa masa yami, gaba ɗaya lakar jikinsa ta mutu. Ta iya sun ga dakarun Hamas ko kuma sun ga makoma ƴan uwansu, ƙarshe suka ba da saƙon cewa ba fa za ko daga kan mota ba za su sako ba, ba za su shiga cikin wannan yaƙi ba. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai shine wasu daga cikin nasarori da dakarun Falasɗinawa suka samu tsakanin Al-Qassam da Sarayar Qudus, inda suka saka wasu 'yan bidiyoyi waɗanda mun saka muku su a gurin. Za mu gabatar muku da waɗannan bidiyo yadda za mu ga irin nasarar suka samu a cikin bidiyo mai duhu. Sai dai ba za mu samu damar yin fashin baƙi akan bidiyon, amma kuma za mu saka muku duka bidiyon guda biyu. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Daga bisani za mu cike da wata magana mai tsada mai muhimmanci ta Sheikh Abdulmuttalib Gidado game da al'amarin rikicin Falasɗinawa da Yahudawa.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke ba mu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Sojojin Isra'ila sun sanar da cewa cikin awanni 24 da suka gabata an raunata sojoji ɗaiɗai har mutum 15. Awanni 24 da suka gabata dakarun Falasɗinawa sun raunata musu mutum 15, iya abin da suka faɗi kenan. Kamar yadda wani gidan rediyo na Isra'ila ya sanar da cewa Rehabilitation Department na ma'aikatar tsaron Isra'ila na shirye-shiryen karɓar sojojin Isra'ila waɗanda aka raunata kimanin mutum 20,000 a cikin wannan sabuwar shekarar. Ɗoriya akan mutum 5,500 waɗanda aka karɓa a shekarar ta gabata. Kaga kenan total na waɗanda aka raunata tun daga 7 watan Oktoba zuwa yanzu an raunata sojojin Isra'ila mutum wato 25,500. Ba shakka adadin ba kaɗan ba ne. Idan wannan shine adadin mutanen da aka raunata, to ya kuma adadin mutanen da aka kashe? Ba shakka an kashe musu mutane masu yawa. Wannan yana gaskata abin da muka gaya muku cewa sojojin Isra'ila da aka kashe sun fi mutum 5,000, amma suna taƙaicewa akan an kashe mutum 500 da ‘yan kai. Har yanzu adadin ya kasa zuwa 600, balle ya kai 1,000 a lissafin su. Yayin da waɗanda aka raunata su ake faɗi ake cewa an kashe wato kimanin 2,000 da ɗan ɗoriya. To yanzu dai kun ji abin da muka faɗa, kuma a shirin da ya gabata mun bayyana cewa adadin da asibitin Isra'ila wanda ke karɓar Sojojin Isra'ila da aka raunata a yaƙin Gaza, ya faɗi adadin da ya wuce, ya kusan kai wato adadin da muka ambata yanzu, wato kimanin mutum 20,000. Ta tabbatar da cewa mutanen nan da aka raunata daga nan zuwa shekara ta wato 2030, wato nan da shekaru 6 kenan, adadin ana jin tsoron zai iya kai kimanin mutum, in dai aka ci gaba da wannan yaƙi, to za a iya samun raunatattun sojoji kimanin mutum 100,000. Ba shakka wannan hasashen nasu bai yi ba. Me yasa muka ce bai yi ba? Domin wannan adadin da aka ambata adadi ne na mutanen da aka raunata akalla in muka ɗauko daga 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu, cikin kwanaki 131, wato cikin watanni 5 da suka gabata, an raunata kusan kimanin mutum 25,000 da ‘yan kai. To kaga kenan a shekara ana iya raunata linkin haka cikin shekara ɗaya cif cif. A wata 5 an raunata 25,000 ‘yan kai. To idan aka yi shekara, kaga ana iya wato raunata sama da mutum 60,000. To haka kenan cikin shekara 2 idan aka ƙara linka abin zai iya haura wato mutum 100,000 ɗin. Saboda haka hasashen cewa zuwa shekara ta 2030, wato shekaru 4 kenan, a shekaru 6 gaba, wannan sun yi ne bisa wato ƙaddara abin, sun rage raɗaɗin abin da ka iya faruwa duba da kasancewa al'ummar su ce ake kashewa. An raba mutanen da aka raunata zuwa kaso uku. Kaso na farko daga cikin waɗanda aka raunata daga cikin sojojin Isra'ila, akwai waɗanda ciwon su sama-sama ne, bai yi muni ba, su ne kaso 84 cikin 100. Kaso 7 cikin 100, a kaso 9 cikin 100 na mutanen da aka raunata su ne waɗanda ciwon su yake tsaka-tsakiya ne. Sai kuma kaso 7 cikin 100 su ne waɗanda ciwon su ya fi tsanani, daga waɗanda suka rasa hannaye da ƙafafuwa, da waɗanda suka samu taɓin hankali, da waɗanda matsalarsu ta shafi gani ne da sauransu, da waɗanda ma fuska suka rasa fuska da sauransu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da sojojin Isra'ila ke ciki. Bahaushe na cewa duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai bacci ba. Idan muka yi muƙarana da abubuwan da muke ji a wasu kafafen yaɗa labarai, za mu fahimci, za mu zaci cewa kawai al'ummar Gaza ake kashewa, ba a kashe Isra'ila, ba a raunata su. To fa su ma suna karɓar baƙunci na gawawwaki kowace rana, tare da karɓar baƙuncin marasa lafiya waɗanda aka raunata musu. To bisa wannan munasaba nake ganin za mu saka muku bidiyoyi da muka ambata, wato bidiyoyi na nasarorin da Sarayar Qudus da wasu daga cikin dakarun Al-Qassam suka samu a cikin wannan yaƙi. Bari mu fara da bidiyo na farko, daga baya za mu ɗora da bidiyo na biyu. Sai dai muna baku haƙuri, ba za mu saka sautin da ke cikin bidiyon ba, sannan ba mu da lokacin za mu yi fashin baƙi akai balle ku ji sautin mu akan wannan bidiyo. Amma dole dai za a yi haƙuri da music ɗin da za a ɗora saboda manufa ta tsaro.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, mun kalli yadda ake tarwatsa tankoki tare da kashe sojoji na Isra'ila, musamman wannan hari da Saraya al-Quds suka kai akan jerin waɗancan sojoji da kuka gani a cikin wannan bidiyo suna tafiya, da kuma tankoki da suka riƙa shan gaban su. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da suke zuwa a cikin shafukan su na irin gagaruman nasarorin da suke samu har izuwa yanzu da nake magana. Jaridar Haaretz ta ƙasar Isra'ila ta wallafa cewa wasu sojojin Isra'ila sun ƙi saukowa daga kan motar sojoji wacce ta kai su Gaza. Sun ce ba za su sauko ba, ba za su shiga cikin wannan yaƙi ba. A cewar su suna fama da psychological conditions, wato abin da ya shafi mental illness, wato ciwon depression. Suna fama da ciwo ne na damuwa, ma'ana suna cikin razani da fargaba da tsoro, da haka ba za su iya shiga cikin wannan yaƙi ba. A taƙaice dai, kisan da suke gani ana wa 'yan uwansu ya taɓa zuciyarsu, har ya kashe musu jiki, ba za su iya komai ba, za su iya taɓa komai ba. Wannan ya faru ne a satin da ya gabata. Duka wannan yana nuna maka cewa yanda wato Isra'ila ke kashe Falasɗinawa, take jefa su a wani hali, haka ita ba ake kashe mata mutane, ake raunata mata, haka al'ummarta take a cikin damuwa. Allah kaɗai ya san irin baƙin cikin da matan sojoji da 'yan uwansu da iyayensu suke naɗa, waɗanda ake kashewa a Gaza da waɗanda ake raunatawa. Allah kaɗai ya san adadin sojojin da suka nakasa, suka dawo cikin wani mawuyacin hali, suke nadamar shiga cikin yaƙin ma gaba ɗaya a cikin wannan yaƙi na Gaza. Da haka mafita ɗaya ita ce a samu maslaha, a daidaita wannan rikici, a kawo ƙarshen sa. Ba zai yiwu a wannan lokacin a ce a rushe ƙasar Isra'ila ba, duk da yake dole wannan abu ne da zai kasance daidai da yadda Ƙur'ani a sunna ta ba mu labari. To amma dai a yanzu a diflomasiyance mafita ɗaya ita ce a raba daulolin guda biyu, a tabbatar da ƙasar Isra'ila, a tabbatar da ƙasar Falasɗinu, sannan a ba kowa ‘yancinsa a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Wannan ƙasar ba za ta yi katsalandan a wancan ba, wannan ba za ta yi a wannan ba. Wannan zai sa a zauna lafiya. Sai dai kullum abin da muke faɗi, ƙalubalen shine ina ne zai zama babban birnin Isra'ila? Shin Isra'ila za ta amince a ba wa Falasɗinawa birnin Ƙudus, ko za ta ce dole birnin Ƙudus zai kasance a ƙarƙashin ikonta? Idan ta ce haka, shin Falasɗinawa za su amince da sauran ƙasashen musulmai? In an yi hakan kuma an yi musu adalci? Duka waɗannan abubuwa ne da suke da kamar wahala. Da haka rikicin akan masallacin Ƙudus ne, ko kuwa tarihi ne zai maimaita kansa, a tabbatar da ƙasar Falasɗinawa a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta, a ƙyale Isra'ila a matsayin ƙasa, amma birnin Ƙudus yana ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanne ne zai faru? Wannan na ukun ya fi kusa da abin da zai iya kasancewa, domin duk wanda aka yi a cikin biyun zai zama fitina. Domin musulmi in aka bawa Yahudawa Ƙudus, an musu san kai. Su ko Yahudawa in aka bawa musulmi ba za su taɓa amincewa ba, duk da yake sun san haka shine adalci, tunda dama asali gurin na musulmai ne. Duka dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu, ya ba mu aminci, ya kawo wa al'ummar Falasɗina mafita. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu cike muku da waɗancan takaitattun jawabai na Sheikh Abdul Muttalib Gidado hafizahullah. Duk da yake magana ce da ita a baya, amma ta da matuƙar muhimmanci mu saurare ta a yanzu.
Isra'ila nawa take, amma daula 57 ta musulmi ta taru za ta yi ƙarariya za ta yi, amma Isra'ila ba ta damu ba. Asali ma da aka tambayi Netanyahu me yayi, izgilanci kawai ya ce aikin banza ne. Daula 57, duk wannan daulolin abin da ma daular arna ma suka yi ba su yi ba. South Africa kai da yawa daga cikin daulolin musulmi abin da South Africa da su Bolivia ma da su Uruguay suka yi ba su yi ba, sun yanke alaka ma alal akalli da Isra'ila. Amma mu daulolin mu su Najeriya, su Senegal, su Misira, su waye ba ma su iya yankewa ba. Mummunan magana ma ba su iya faɗa saboda rauni. Daular arna ma tsantsan waɗanda ba musulmi ba sun yi fito na fito, sun yanke alaƙa. Amma mu musulmi tsoro ma muke ji mu ce mun yanke alaƙa da Isra'ila. Daula 22 da ta zagaye Isra'ila, duk wani abu da ka sani na mai fetur, na gas, na girki, na kayan abinci, na khadarawat, kayan marmari, duk daga wannan daulolin ake ma ba su iya yankewa Isra'ila ba. Kai asali ma yanzu Isra'ila ƙiri-ƙiri Netanyahu ake tambayarsa yana cewa Saudiya da Imarat su za su biya duk asarar da suka yi a yaƙi, kuma su za su biya ɗin. Saboda shugabanninsu su bin Salman, su shi Zayed ɗin nan na Dubai, su Sisi, duk Yahudawan Larabawa ne, gara ma Yahudawan da su, don manyan Yahudawa ne. Kuma su saboda tsabar jakanci an Juya musu, an nuna musu, sun yi imanin kamar cin nasarar Hamas faduwar daulolinsu ne. Su kuwa ba daulolinsu suke ji ba, musulunci suke ji ba. Kawai su dai ka a ƙwace musu mulki, don haka za su goyi bayan kowa ya kashe musulmi don kan mulkinsu su dai ya tsaya. Kuma ba su san mulkinsu yana da lokaci. In Allah ya ce yau Ali Saud sun daina mulki a Saudiya, wallahi sun daina duk bala'in da suke. In yau ya ce 'yan Dubai Ali ibn Zayed sun daina, sun daina. Allah ne ya ara musu lokaci, mu mun sani. Ba wani ƙarfin wai iya ɗaure malamansu ba da kisan mutane da tsayawa, wallahi ba shine ba. Allah ne ya ƙyale su, li kulli ajalin kitab, suna da lokaci. Wani lokaci wallahi sai tarihi su kashe yanzu sama da malamai 2000 a ɗaure a Saudiya. To wannan duk aikin banza ne, bari dai ƙarshen su ya zo ka gani. Wannan shine musulmin gasu da yawa amma aikin banza. La wazana lahum, ba su da wani nauyi duk yawan mu. Yace faqad tajawaza aduduhum al alf miliyon, ya ce musulmi adadinsu sun fice miliyan 1000, biliyan 1 ne. Lakinnaha kasara kam la kaifa, sai dai yawan na su kaza ne amma ba yaya suke ba. In ka duba halayensu duk shirme ne, suna ne kawai a musulunci. Biliyan da wani abu amma suna ne kawai. Kai yanzu inda a ce ko mu a Najeriya nan, a ce mu musulmin Najeriya gabaki ɗaya wai tare muke, musulmi ne mu na gaske ko musulunci muke bi, kai ya za a yi wa'annan su zama shugabanninmu su Tinubu? Ya za a yi masu zama shugabanninmu? Wallahi in aka kirawo kama aka ce zo ka yi, wallahi ba za ka yi ba. Amma rubabbu ne mu, aka kawo mana rubabbu irin mu. Mu ma ƙarya ce. Duk wanda ka bi a sana'arsa, in ɗan ƙarami yana zago yana zagin shugaba abu nan, in ka bi shi macuci ne. Illa man rahima rabbuk. In ka bi shi macuci ne shi ma. Domin ba abin da zaka wa zaka yi yanzu, wa zaka yi alaka da shi ka sake? In magini ne, in makeri ne, in mai sai da mai ne, in mai sai da kayan abinci, in lebura ne, kowa ne, kowa in zaka yi alaka da shi kana ja yana ja, yana so ya cuce ka, kana so ka gane. Haka za a yi, haka za a yi, haka kawai ake. Duk wanda za ka yi alaka da shi haka kuke alaka.